Screenshot na zagi har da marubuta, wasu su zage ni, wasu su bani shawara, wasu su mun magana. Da littafi na biyu da ya ɗaga ni, ko in ce wanda ya fi ɗaga ni a duniyar rubutu, shine littafin da na rubuta mai suna Matar Gwamna. So a wannan bidiyo zan faɗa muku ya aka yi na rubuta shi, waɗanda suka taimaka min sanda nake rubuta shi, matsalolin da na fuskanta sanda nake rubuta shi, da ma alkhairi da na samu sanda na rubuta shi da kuma ma bayan na rubuta shi. Da yawa mutane idan suka ji sunana marubuciya Azizat, abin da zai fara zuwa musu, littafin da zai fara zuwa musu a kai shine Matar Gwamna. Saboda gaskiya shine har yau mutane sun fi sani na da labarin Matar Gwamna. Idea ɗin ya zo mini ne lokacin da na kalli wani series, wani Nigerian movie series hakan nan mai suna The Governor. Shi a wannan labarin wata mata ce, ita ce deputy governor ɗin. So gwamna ɗin suka samu matsala da irin ubangidan jam'iyyu ɗin nan har aka zo aka kashe shi. Sai aka zo aka ɗaura ta a matsayin ita mace. So irin like da ba a so ita mace ta zama gwamna, kuma ta zo ta zama, irin mutane dai ana ta bita ƙuƙƙulli ‘ya'yanta, mijinta da dai sauransu. So wannan shine basis ɗin da ya bani idea, na ce to ai zan iya rubuta labari wanda maimakon ita shi gwamna ɗin ya zama mace, to ya zama labarin an yi akan matar gwamna, wacce matar gwamnan ita ce ke yin manaƙisa, ita ne ke haɗa abubuwa, ita ne ke haɗa rikici. So Matar Gwamna ba labarin Asiya ba ne, it's more of labarin Bilkisu Kacalla. So sai idea ɗin ya zo mini, kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, a lokacin sai akwai marubuciya antina Ramlat Mai Dambu, ta zo gidanmu lokacin. I think lokacin ta je wani biki ne ko ya ne a makarantar mu. So sai ta biyo mini, da ta biyo mini sai nake bata labari. A lokacin in ban manta ba ta mun bayanin labarinta na masarautar Jordan. Ni kuma sai nace mata a ga wani idea nan da na fara rubutawa irin like kaza kaza, har ta taimaka min irin muka ɗan sharing idea ɗin nan, aka sake buɗe labarin. So kusan zan ce bayan ƙannena, Mai Dambu ita ce number one person da ta fara jin labarin Matar Gwamna. So bayan wannan sai na zo sai na fara rubutawa. Da na fara rubutawa, already at that time na riga na rubuta Sakatariyata, na riga na Tsohuwar Soyayya, na riga na fara samun kuɗi kuma na ɗan tara mutane masu son rubutuna. So sai na zo sai na fara rubuta, sai na ce to okay, ya zan rubuta shi ta yadda zan samu mutane da yawa kuma labarin ina tunanin zai yi tsayi gaskiya. So sai na ce okay, bari in rubuta part one, sai two and three ɗin sai ya zama paid one ne. Sai ya zama kamar free pages shine zai zo a part one. Ba yabon kai ba, ina ga in ba ni na fara ba ma, to ina daga cikin wanda suka fara yin irin a ce littafi part one free, then two and three ɗin ya zama paid one ɗin. Ina ga in ba ni na fara wannan salon ba, to ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fara shi.
Abin da na manta ban faɗa ba da nake recording video ɗin nan shine lokacin da na sa wa littafin suna Matar Gwamna, sai da na fara posting ɗin shi tun ina part one, sai wata marubuciya, Allah ba zan iya tuna wace ce ba, sai ta mun magana ta ce min ta rubuta littafi mai suna Matar Gwamna, wai na canja sunan littafin saboda kada mutane su zama irin like suna confused akan sunan littafi. Sai na ce mata ni ban sani ba, har sai ta turo min kamar ma screenshot ne ko menene. Na ce mata gaskiya na riga na yi nisa da fara posting rubutu da suna Matar Gwamna, sannan kuma ba wani abu ba ne idan an samu suna ɗaya a littafi, like irin ko a duniyan Turawa ko Larabawa ko me, za ka iya gan sunan littafi ɗaya marubuta 10 sun yi labarin su da suna, so it doesn't matter. Sai na ce mata kuma ni na ƙara The Governor's Wife a gaba nawa, so kuma labarin ba ɗaya ba ne ba. Gaskiya na san bata ji daɗi ba, bata ji daɗi ba. Ni a lokacin har sai da na bincike I asked a couple of writers, kuma na searching, like ba wani abu bane, ba laifi bane in ka yi rubutu kuma littafi ya zo ɗaya, as long as ba iri ɗaya bane content ɗin ciki. Kuma wallahi har yau ni ban karanta littafin da ta yi ba, balle in san ma yaya ta yi nata Matar Gwamna. Amma na faɗa ne saboda na kawo ne saboda na manta sanda ina recording ban faɗi wannan ba, tunda ina ba da labarin abubuwan da suka faru ne a lokacin da na rubuta Matar Gwamna. Kuma gaskiya ba zan tuna wace writer ba ne.
So sai na fara rubutawa. Na fara rubutawa, alhamdulillahi, labari yana tafiya tiryan tiryan. Lokacin da na gama part one free, oh my goodness, alhamdulillahi, mutane da yawa already they are so invested a labarin, suka fara biya na kuɗi. A'a, na buɗe group, group ɗaya, group na biyu. A lokacin tun ina recording, ina samun chance ina recording, na recording more than 400 people. It was 400 naira for part one and two a lokacin. So sai na tara mutane ina kan rubutu. Then na zo na rubuta part two, na gama shi. Da na zo na fara rubuta part three, sai Allah ya jarabce ni aka sace min wayata. Lokacin na gama makaranta, mun gama project, muna hidindimun wrapping up project. So wani rana za mu shiga school game da project, kawai sai irin na ɗan yi waya ɗin nan na sa a jaka, na mai da shi, ashe ban rufe jakan ba. Sai muka shiga gate ɗin makarantar mu, sai na bugu da wani, ashe da gangan ya buge ni, ya buge jikina, irin har da ni sorry sorry ɗin nan, ashe ya zare wayar. Mun shiga makaranta, in ɗau waya zan yi kira, sai waya ya ce ɗauke ni. Friend na da muke tare da ita aka kira waya, waya ya shiga ba ɗauka ba. Da aka sake kira, kawai sai aka ji waya a kashe. Haka waya na ya tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin da na riga na tara, kusan ka tara kuɗi, na riga na yi project da shi, na riga na yi abubuwa da shi, ba wai kuɗi na tara sosai a ƙasa ba, babu, ba zan iya siyan waya a lokacin ba. Then bayan nan sai Allah ya sake jarabta ta da wani abu wanda ya kiɗima ni sosai, ya kiɗima ni. So a lokacin na shiga damuwa sosai, na shiga damuwa sosai. Sai ba waya, then ga matsala ta fito, na zo ni dai. Na zo na ce bayan ɗan matsalan ya ɗan lafa, na ce to bari in fara amfani da wayan ƙanwata in fara typing, amma gaba ɗaya bana cikin like irin hankalin kaina da zan yi rubutu mai kyau. Mutane a lokacin, because na riga na karɓi mutane, kuɗin mutane, imagine ka karɓi kuɗin mutane sama da 400. And then ka zo ka shiga part three, labari ya yi nisa, ka zo kuma ka daina labari. Oh my goodness. Lokacin da na sa SIM ɗina a wayan ƙanwana, haka za a kira ni a zage ni, wasu su zage ni, wasu su bani shawara, wasu su mun magana da faɗa-faɗa, wasu su mun magana da nasiha. Ni dai haƙuri. Wani lokaci a kira ni, in an zage ni in kuka, in an yane ni in ce to duk da dai akwai jarabawa, har da jarabawa, dalilin jarabawa, to ni ma har da laifina. A lokacin sai na ƙuƙuta dai da kuɗin da ke hannuna, na sake wannan neman wani kuɗi, sai na biya, sai na sayi waya, sai na dawo na fara rubuta waya. Na fara rubuta part three ɗin, na ci gaba da rubuta part three. Kafin na dawo abubuwa da yawa sun faru, har da wasu da sun fara rubuta irin shigen labarin, har da wasu da an riga an ɓata min suna a lokacin. An riga an ce ni dama haka nake, bana rubutu a kan lokaci, in karɓi kuɗin jama'a, ba zan yi rubutu ba, in bar su. Oh my goodness. Screenshot, screenshot na zagi har da marubuta da su masu karatu ɗin da aka yi ta yi a different groups da wasu suka tura min. Kai, alhamdulillahi dai, alhamdulillahi, duk da dai duk cikin soyayya ne na cewa mutane sun ji daɗin labarin. Amma gaskiya abin ya taɓa ni sosai a lokacin. Ya girgiza ni matuƙa. Tun daga lokacin kuma kamar shine sunana ya ɓaci, aka riga aka tagging ɗina da cewa ni bana rubutu akan lokaci, daga na fara rubutu sai na tsaya. So bayan na zo na sayi waya na dawo, already lokacin muna shirin tafiya service and all that, na dai ƙuƙuta, na ƙuƙuta na ƙarasa shi. And then part three na zo na ƙarasa shi, kusan zan ce saboda matsalolin da suka faru na katse, na yi saurin kai ƙarshen labarin ne. Inda a ce abubuwan nan ba su faru ba, Da zai ɗan ƙara nisa, akwai wasu abubuwan da zan buɗa. Even though dama at the end of the day ita Bilkisu za ta mutu, amma kuma na sa za ta mutu, amma inda maybe because wasu ba su ji daɗin yadda na sa ta mutu ba. Amma inda a ce abubuwan nan ba su faru ba, maybe da daɗin rai, a cikin sanyin rai, cikin nutsuwa na ƙarasa ƙarshen shi, da akwai abubuwan da za su ƙaru, zan sake buɗa su. Ko da a ce bata mutu ba ma dai, ko da ta mutu dai, zan sake buɗe wasu abubuwa. Amma alhamdulillahi dai na zo na samu na ƙarasa rubuta Matar Gwamna part 3. Now, wasu already a lokacin sun riga sun bar group. Haka na zo na dinga bibiya, ina ta dan Allah waɗanda suka biya ba su wannan ba, har sai da na yi sadaka, na roƙi Allah a lokacin, na ce to waɗanda ba su ko sun rasa waya ko sun biya ba su samu sun ga ƙarshen ba. Wasu ma sai after a year suka same ni suka ce ai sun losing contact ɗina a lokacin sun sayi Matar Gwamna kuma ba su samu ƙarshen ba, in sake in tura musu in ce ku yi haƙuri. A lokacin na ta roƙon Allah, na ce to Allah, ka ga ba laifina ba ne, in akwai waɗanda sun biya kuɗi kuma a lokacin ban samu na tura musu ƙarshen ba, Allah ya yafe min, na yi sadaka. Now, Matar Gwamna a lokacin, duk da matsalolin da na samu na fuskanta, ya buɗe min ƙofofi sosai. Ba zan manta ba, akwai wani lokaci da na ga an yi wani rating ko a Facebook ne ko a ina cewa irin top 10 marubuta ɗin nan. A'a, sai na ga sunana tsulum a ciki, aka sa irin Matar Gwamna a gefe, aka sa sunana Azizat Hamza Matar Gwamna a gefe. Na ce to ashe ni ma na yi ƙarfin da idan ana irga marubuta 10 za a saka ni a ciki. Na manta dai a nawa aka saka ni, amma irin between that kind, irin tsakiya tsakiyar nan. So na ce to alhamdulillahi. So Matar Gwamna gaskiya ya buɗe min ƙofa sosai, ya jawo min mutane, ya sa mutane sun sani, kuma har gobe ana kan siyan Matar Gwamna, har gobe mutane suna jin daɗin Matar Gwamna. Now, idan kai marubuci ne kana kallon wannan bidiyo, abin da na koya a shekaru 8 da nake rubutu shine a duk sanda kake rubutu ka tabbata ka rubuta wani abu ko labarin da zaka rubuta labari ne da zai, how will I put it, da zai ja dogon zamani, like irin labari ne da it will be relevant a ko da yaushe, labari ne da har a shekara 20 a gaba idan za a karanta shi, ko a shekara 50 a gaba idan za a karanta shi, mutane su ji daɗin shi. Now, Matar Gwamna ko nan da shekara 20 ne wani sabon mai karatu ya ɗauka ya karanta, zai ji daɗin shi, saboda na yi shi in such a way that yana tafiya da zamani. So part of abin da ya sa Matar Gwamna ya zama kamar legacy na kenan. Na yi saboda of course akwai siyasa a ciki, so siyasa kuma abu ne da ongoing ne, koyaushe akwai siyasa, duk ƙasan da ka je akwai siyasa, ko mai kyau ko ba mai kyau. Rikicin kishiyoyi shi ma abu ne da har duniya ta naɗe za a ci gaba da fama da shi. Irin like soyayya abu ne da har ƙarshen duniya za a ci gaba. So irin na haɗa abubuwa da yawa a cikin labarin wanda yake tafiya da zamani. So it's part of the success na labarin Matar Gwamna. So if you are a writer, kana so ka rubuta labarin da zai irin da za ba wai in ka rubuta shi an siya ko an karanta a lokacin ya tafi ba kenan, labarin da har shekaru masu zuwa zuwa za a dinga jin daɗin shi, to ya zama ka rubuta abin da zai tafi da zamani. So abin da ya sa mutane har yau har gobe suke son labarin Matar Gwamna kenan. Now, alhamdulillahi, gaskiya duk da matsalolin da na samu a lokacin, alhamdulillahi na samu alkhairi sosai, because ka yi littafi mutane sama da 400 a lokacin fa kenan, a yanzu it's more than 2000 people sun sayi book ɗina. Amma a tsakankanin watan da na fara sai da shi, a take, like within the span of one month, na haɗa mutane 400, even back then da ba wai ma na sanu sosai ba. So alhamdulillahi for that. And then even though wani abu ya faru wanda ya sa mutane suka fara ganina a matsayin kaman irin, ba zan manta ba ranar da wata ta kira ni irin like na scamming ɗinsu, na yi kuka. I was like zan refunding. A lokacin I think I refunded few people, ba za su wuce biyar ba. Amma gaskiya na samu mutane wanda dalilin soyayyan da suke wa labarin, duk da matsalolin da suka yi, ko da na ce in mutum ya mun magana, in na ce zan mayar mishi da kuɗin shi, sai ya ce a'a, za su jira. So I think kamar mutane biyar ne wanda Suka mun magana ba daɗi, na ce su tura mun na wannan ɗinsu, na mayar musu da kuɗinsu. Amma yawanci ko da sun mun magana ba mai daɗi ba, na ce to ku turo kuɗi mu maida muku kuɗin ku, sai su ce mini a'a, za su jira na ƙarasa. Su dai kawai ba su ji daɗi ba saboda labarin ya riƙe su sosai. Kuma a lokacin labarin Matar Gwamna ya connecting ɗina da mutane sosai, because a Najeriya nan har ma daga Niger, za ka ga daga Sokoto, daga Zamfara, and I'll be like, "Ah, ni ɗin ne ina nan ina zaune a Bauchi," and then all of a sudden rubutuna ya sa na je ni wajaje sosai, na haɗu kuma da mutane sosai wanda on a norm ban kai in haɗu da su ba saboda sun yi girman da ban ma kai in zo kusa da su ba. Amma dalilin labarin Matar Gwamna, dalilin soyayya da suke yi wa labarin, sai ya sa kuma an zo muka haɗu. Wannan shine game da littafi na wanda aka fi sani na da shi, wato Matar Gwamna, wanda ni marubuciya Azizat Hamza na rubuta. I remember bayan na dawo daga dogon watannin da na ɗauka ba na rubutu, kawai sai na ga wata tana rubuta ko the governor's second governor's wife ne ko menene dai, aka turo mini, na yi ta dariya. So a lot of people suka kwafi, ko in ce suka kwaikwayi salon Matar Gwamna, amma alhamdulillahi dai babu wanda ya iya rubuta Matar Gwamnan da ni na rubuta. So gaskiya ba abin da zan ce da Matar Gwamna, labarin Matar Gwamna, shine alhamdulillahi gaskiya, because a duniyar rubutu shine number one da ya ɗaga, ya fi ɗaga ni. Sakatariyata shi ya fara ɗaga ni, amma Matar Gwamna shine ya ɗaga ni sosai, kuma har gobe yana kan ɗaga ni. Har gobe mutane suna son labarin kuma suna danganta ni da labarin sosai.